أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، وكل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. والسلام عليكم ورحمة الله.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barkanmu da wannan marece na Litinin, 3 ga watan Ramadan a shekara ta 1446 hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 3 ga watan 3 a shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci mai albarka na Uthman ibn Affan wanda ke Wusetu a cikin birnin Abuja. A jiya idan ba a manta ba, a darasinmu mun tike da ƙarshen aya ta 90 daidai, aya ta 89 kai. Yau za mu tashi farkon aya ta 90 daidai. Kafin mu fara karatu akwai tambaya kamar haka. Mai tambaya ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce mace mai olsa ciyarwa za ta yi? Olsa ciwo ne daga cikin ciwuwuka wanda su rashin lafiya da ke sa a sha azumi hawa-hawa ne, iri-iri ne. Da farko dai Ubangiji ya ba da uzuri ga dukkanin mara lafiya ya iya shan azumi ko ma wani irin rashin lafiya ne. To amma inda damar rigimar take, shin ramawa zai yi in ya sha ko kuma ciyarwa zai yi? To a nan ne malamai suka ce ya danganta da irin rashin lafiyar. Kowane rashin lafiya na iya sa a sha azumi, amma ramuwar ko ciyarwar sai an tantance wani irin rashin lafiya ne. Idan ciwo ne mai ɗaukar lokaci, shine abin da ake kira da adda'ul muzmin, cuta mai ɗaukar lokaci. Ba a cewa ciwon da ba a warkewa. A musulunci ba ciwon da ba a warkewa, domin manzo Allah ya ce ma anzalallahu da'an illa wa qad anzalahu lahu shifa. Allah bai saukar da cuta ba sai da ya fara saukar da maganinta. To amma ganin damar Allah ne ya ba da lafiya ko ya ki ba da lafiya, amma dai duk cuta tana da magani. To idan ciwo mai ɗaukar dogon zango ne kafin a warke, irin wanda ake cewa ya zamo chronic, ulcer in ta zama chronic, to wannan idan mutum ya sha azumi sanadiyyar ta ciyarwa zai yi. Kuma ba sai ulcer kaɗai ba, sikila ma idan mutum ya sha azumi sanadiyyar sikila ciyarwa zai yi, ba ramawa zai ba. To haka nan dukkanin wani ciwo mai dogon zango mai daɗewa ba a warke ba, idan mutum ya sha azumi sakamakonsa to ciyarwa ake yi ba ramuwa ake ba. Domin idan ka ce mutum ramawa zai yi, to kan ya samu sauƙin ya rama sai ya tara shekaru da yawa. To wannan kenan. Amma idan ciwo ne wanda yake zazzaɓi, ana sa ran za a warke sati ɗaya sati biyu, in ka sha azumi dan wannan to ramuwa za ka yi ba ciyarwa ba. Mai tambaya ta gaba ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Ya ce mana Allah ya ƙara basira, amin. Ya ce dan Allah mutum ne ya farka daga bacci a watan Ramadana, da ya duba agogo sai ya ga ƙarfe 4:20, sai ya samu abinci ya ci. Bayan ya gama cin abincin sai hankalinsa ya je kan agogo, sai ya ga ashe ƙarfe 5:50 ne sanda ya gama cin abincin a maimakon 4:50. Ya ce to ya matsayin azuminsa a ranar? Azuminsa yana nan, insha Allahu azuminsa yana nan, ba wata matsala. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. To a darasinmu na jiya kamar yadda na faɗa mun cike da ƙarshen aya ta 89, wato faɗin Allah Maɗaukakin sarki walamma ja'ahum kitabun min indillahi musaddiqun lima ma'ahum wa kanu min qablu yastaftihuna 'ala alladhina kafaru. Da haka yau za mu tashi aya ta 90 faɗin Allah Maɗaukakin sarki bi'sa mashtarau bihi anfusahum. Kuma wannan shine darasinmu na uku a wannan shekara. Me Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بئس ما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما أنزل الله بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده
Allah ya ce bi'isa tir mashtarau bihi anfusahum, da abin da suka saiwa kansu da kansu. Kalmar bi'isa a larabci ana kiranta da fi'ilu dhammin, ma'ana kalma ce da larabawa in suka faɗe ta suna nufin zargi da kushe. Shine a Hausa ka ce tir, ala wadai, an gane ko? Akwai kishiyar ta fi'ilu madhin, shine ni'ima. Idan aka ce ni'ima, madalla, san barka. Amma bi'isa tir ala wadai, ma'ana tir ala wadai da abin da su Yahudawa suka zaɓar wa kansu da kansu. An yakfuru bima anzalallah, na kafircewa abin da Allah ya saukar, baghyan saboda ƙiyayya ko saboda hasada, domin albaghyu ma'anarsa shine az-zulmu, zalunci. To shi kuma zalunci abin da ke jawo shi ko dai hasada ko ƙiyayya. Ka zalunciwa ne saboda kana ƙinsa, ka zalunciwa ne saboda kana masa hasada. An gane ko? Shine Allah ya ce kul inna ma harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batana wal ithma wal baghya bighairi al haqqi wa an tushriku billahi ma lam yunzil bihi sultana wa an taqulu ala allahi ma la ta'lamun. Cikin abubuwan da Allah ya haramta mana akwai al baghyu, zalunci. Allah ya hana mu mu zalunci juna. Inni haramtu dhulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tadhalamu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama kuma ya ce inna Allah auha ilayya an tawada'u hatta la yabkhara ahadun ala ahad wa la yabghi ahadun ala ahad. Allah ya mun wahayi cewa in gaya muku ku yi tawaru'u, kankan da kai, hatta la yabkhara ahadun ala ahadin, kada wani ya wani alfahari, wala yabghi ahadun ala ahadin, kada wani ya zalunci wani. To Yahudawa azzalimai ne, sun ki su yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama saboda hasadar da suke masa, wanda wannan hasadar ta ɗauke su zuwa ga aikata abubuwa da yawa na zalunci. To da haka Allah ya ce tir da wannan abu da suka sai wa kansu da kansu, ma'ana su suka ja wa kansu, ba wani ya ja musu ba. Me yasa suke wa annabi hasada? Ayyunazzilallahu min fadlihi ala man yasha'u min ibadi. Wai su a tunaninsu dan me Allah zai saukar da falalarsa ga wani wanda ya so cikin bayinsa ba su ba? Su a ganin su su suka fi cancanta su zama masu mulkin duniya, su suka fi cancanta a zaɓi annabawa a cikinsu. Da haka in aka zaɓi wani annabi ba ɗan cikinsu ba, ba za su bi shi ba saboda hasada. To wannan shine abin da ya kai su ya baro, wannan shine abin da ya hallakar da su. Da haka hasada sau da dama takan sa mutum mai daraja ya zamo makaskanci, takan sa mutum mai fifiko ya zamo koma baya. Da kafin zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ba al'ummar da ta kai Yahudawa daraja a wajen Allah. Ubangiji yayi ta musu kirari da haka. Ya bani Isra'ila dhkuru ni'mati allati an'amtu alaikum wa anni faddaltukum alal alamin. Ya ku banu Isra'ilawa, ku tuna ni'imomin da na yi muku, ku sani na fifita ku akan halittu baki ɗaya. Annabi Musa yana gaya musu haka, ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaikum iz ja'ala fikum anbiya'a wa ja'alakum mulukan wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin. Annabi Musa yana rarrashin su ya ce ya ku mutane na, ku tuna ni'imar fa da Allah ya muku. Iz ja'ala fikum anbiya, Ubangiji ya sanya annabawa da yawa a cikin ku. Wa ja'alakum mulukan, Allah ya ba ku mulki da yawan sarakunan duniya da masu faɗa a ji a duniya naku ne. Wa atakum ma lam yu'ti ahadan min al'alamin, kuma Allah ya ba ku abin da bai ba waɗansu daga cikin halitta ba. To amma hasada su da suka ki sallamawa wa Allah, suka ki su bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan darajar tasu sai ta koma baya. A madadin ɗaukaka sai suka komo makaskanta, a madadin abin ayaba sai suka dawo abin zargi, sai da ta kai annabawa suna tsine musu. Annabi Dawud ya tsine musu, Annabi Isa ɗan Maryam ya tsine musu, shi ma Allah da kansa ya tsine musu. Fala'anatullahi alal kafirina, kamar yadda za mu ji a nan gaba. Ubangiji kuma ya ce lu'ina alladhina kafaru min bani Isra'il ala lisani Dawud wa Isa ibn Maryam dhalika bima asaw wa kanu ya'tadun kanu la yatanahawna an munkarin fa'alu labisa ma kanu yaf'alu. Dakatar da abin da suka sai wa kansu da kansu na kafircewa Allah bisa ga abin da ya saukar kan dan hasada, dan a tunaninsu wai me yasa Allah zai saukar da falalarsa ga wanda ya so daga cikin bayinsa. Ubangiji ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab, sakamakon haka sai suka dawo da fushi akan fushi, fushi na kafircewa Allah, fushi na hasada da suke wa bayin Allah. An gane ko? Ma'ana wannan sai ja Allah ya yi fushi da su. To abin da wannan yake nunawa, mai hasada Allah yana fushi da shi, Malamai suka ce saboda mai hasada ba da wanda yake hasadar yake faɗa ba, da Allahn da ya yi ni'imar yake faɗa. Wane yana da ilimi sai kake jin haushi, to ba shi kake jin haushi ba, Allahn da ya bashi kake jin haushi. Wane ya samu mulki sai kake jin haushi, to ba shi kake jin haushi ba, Allahn da ya bashi kake jin haushi. Domin mutum shi a karan kansa bai isa wa kansa ni'ima ba. In mulki kake da shi baka isa ka ba wa kanka ba, Allah ke bayarwa. Qulillahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha wallahu yu'ti mulkahu man yasha. Idan arziki ne, dan adam bai isa wa kansa arziki ba, Allah ne ke arziki. An gane ko? Wa tarzuqu man tasha'u bighairi hisab. In lafiya wannan wane ke da ita bai isa ya ba kansa ba, Allah ne ke bayarwa. To in kana jin haushinsa dan wannan, ba shi kake jin haushi ba, Allah da ya bashi kake jin haushi. To kaga ko duk wanda zai ji haushin Allah ai ba zai kai labari ba. To da haka shine Allah ya ce Yahudawa sakamakon wannan hasada da suka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka juyo da fushi akan fushi. Fushin farko, Abul Aliya Ar-Riyahi ya ce fushin farko da Allah ya da su kafircewa Injila da Isa da suka yi. Fushi na biyu kafircewa Annabi Muhammadu da Qur'ani da suka yi. Amma wasu malaman suka ce fushi na farko da Allah ya yi da su sakamakon ƙin yin aiki da littafinsu na Attaura, wanda daman ya gaya musu annabin ƙarshen zamani zai bayyana, kuma in ya bayyana su bi shi. To da suka ƙi wannan biyayyar da littafinsu na Attaura sai Allah ya fushi da su. To sannan kuma da annabin ƙarshen zamanin ya bayyana da littafinsa Alƙur'ani, shi ma ba su bi shi ba, ba su yi imani da shi ba, to nan ma sai fushi na biyu ya tabbata a kansu. Kalmar ba'u bi ma'ana raja'u, domin akan ce ba'a yabu'u bi ma'ana raja'a yarji'u. Wani mawaƙi ya ce harabu min al-riqqi alladhi khuliqu lahu wa ba'u bi riqqi nafsi wash shaytani. Sun guje wa bautar da dan ita aka halicce su, amma a ƙarshe sun dawo suna bautawa kansu, suna bautawa shaytan, ko suna bautawa zuciyarsu, suna bautawa shaytan. To da haka dai Ubangiji ya ce fa ba'u bi ghadabin ala ghadab walil kafirina azabun muhin, kuma azabar wulakanci ta tabbata ga kafirai. To a nan malamai suka ce an bayyanar da suna a madadin a ɓoye shi, an kawo ismun zahir a madadin damir. Asali da Allah sai ya ce walahum azabun muhin, kuma azaba mai wulakanci ta tabbata gare su, tunda kai mai magana ka san da suwa ake, su ne Yahudawa ko? Amma sai aka ce walil kafirina, sai aka kawo suna na zahiri kuma mai ɗauke da sifa. Malamai suka ce hikimar haka dan a nuna maka abin da suka yi ya kai su zuwa ga kafirci, kuma abin da ya ja Allah ya yi fushi da su shine wannan sifar tasu ta kafirci, ba dan sunansu ko ƙabilarsu ba. To abin da wannan yake nunawa kenan, duk wanda ya aiki irin nasu shi ma hukunci irin nasu sai ya haushi, domin su ma hukuncin ya hausu ne ba dan suna ba, ba dan ƙabila ba, a'a dan aiki, dan sifa. Da haka duk wanda ya aikata irin haka to yakan iya zamowa kafiri. To sannan kuma duk wanda ya zamo kafiri to azabar wulakanci tana nan tana jiransa a lahira. To sannan malamai suka ce me hikimar da yasa Allah ya sifanta azabar da ta wulakanci, ya ce walil kafirina azabun muhin a madadin azabun alim, a madadin azabun azim, a madadin azabun shadid, a madadin azabun galib, sai ya ce muhin. Suka ce saboda kafirci iri-iri ne. Akwai kafircin da girman kai ke sawa a yi shi, kana jin kafuwa ne da haka ba za ka bi shi ba. To irin wannan kafircin Yahudawa suka yi shine kufrul istikbar, kafirci na girman kai, irin kafircin da Iblis yayi lokacin da aka ce ya yi sujada ga Annabi Adam. An gane ko? Yace illa Iblis aba wastakbara wa kana minal kafirin. Iblis ya ƙi wa Adamu sujada saboda girman kai, yana jin ya fi ƙarfin ya durƙusa gaban Adamu. A wata ayar ma ya ce ana khairun minhu khalaqatani min narin wa khalaqtahu min tin. Ai na fi shi ne, ya zan yi in masa sujada bayan ni da wuta kai ni, shi kuma da yunƙu kai shi, da haka na fi ƙarfin wannan. To a ƙa'ida duk wanda ya saba wa Allah da girman kai, to azabar da Allah zai masa shine daidai da aikinsa, sai ya ƙasƙantar da shi, ya wulaƙantar da shi. Ba dai girma kake so ba, to a ƙarshe ƙasƙanta za ka yi. To amma idan ka bauta wa Allah da tawaru'u da ƙasƙantar da kai, to shi kuma sai ya ɗaga ka. Manzo Allah ya ce man tawada'a lillahi rafa'ahu Allah. Duk wanda ya nuna bai isa ba a gaban Allah ko a gaban bayin Allah tare da ya isa, to shi kuma Allah sai ya ɗaga shi ya nuna ya isa.
Amma duk wanda yake nuna shi ya isa, to shi kuma azabar da Allah zai masa ya kaskantar da shi, ya wulakantar da shi, ya nuna bai isa ba. Domin ji da isa sifa ce ta Allah. Ubangiji ya yi alkawari duk wanda ya ja da shi a wannan sifar tasa, to ƙarshe sai ya wulaƙanta shi. Kuma ku lura, duk mai wannan ɗabi'a ta girman kai ko da ji da isa ko ta wulaƙanta mutane, a ƙarshe wulaƙanta yake, a ƙarshe kaskanta yake yi.
Na'am.
Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗa a hadisin da Imam Ahmad ya rawaito, hadisin Amru dan Shu'aibu daga babansa daga kakansa.
Radiyallahu anhu. Na'am.
Manzon Allah ya ce yuhsharul mutakabbiruna yawmal qiyamati amsal adh-dhurri, za a tashi masu girman kai a ranar lahira kamar ƙwayar zarra, wanda ƙwayar zarra shine kamar jan kiyashi. Duk mai girman kai, komin girman jikinsa, a ranar lahira Allah zai mai da halittarsa kamar ƙwayar kiyashi. Fi suwarin nasi, amma kuma da kama ta irin mutane. Gashi kamar ƙwayar jan kiyashi ta fuskar girma, amma kuma halittarsa ta mutane ce, yana da kai irin na mutane, hannu, kafa da komai, amma girmansa bai fi jan kiyashi ba. Manzo Allah ya ce ya aluhum kullu shay'in min as-saghari, duk wani abu da ka sani na halittun Allah sai sun fi shi girma, shi an mai da shi kankani dan a wulaƙanta shi. Hatta yudkhalu sijnan fil janna, har sai an shigar da shi wani kurkuku a cikin sijinan fi jahannam, har sai an shigar da shi wani kurkuku a cikin wutar jahannama. Yuqalu lahu, ana ce da kurkukun Baulas, Baulas. Manzo Allah ya ce ta'aluhum narul anyari, wuta mai ƙasa ƙasa amma ta fi su girma, tana baibaye kansu, tana ƙona su. Yusqauna min dinatil khabali, kuma ana shayar da su daga wani tabo a wuta, ana ce da shi dinatul khabal, wanda malamai suka ce wannan dinatul khabali din ruwan gyambo ne Allah yake tarawa. Duk wani gyambo da ka sani na 'yan wuta, in ana ƙona su jikinsu yana gyambo, yana miki, yana ruwan ciwo, yana ɗiwa, yana mugunya, to wannan ruwan gyamban tara shi ake. To wajen da ake tara shi a wuta sunansa dinatul khabali. To masu girman kai bayan an ƙasƙantar da halittarsu, kuma in za su sha ruwa irin wannan ruwan ake ɗiba ake ba su. Manzala ya ce usarati ahalin nari, shine ruwan mugunya ciwo na 'yan wuta wanda wuta ta yi musu. Allah ya tsare mu. Da haka girman kai yana da matuƙar haɗari ya 'yan uwa.
Amin.
Bahaushe ma ya ce girman kai rawanin tsiya mai hana hanyar arziki. Ubangiji ya ce baya son mai girman kai, inna Allah la yuhibbu man kana mukhtalan fakura. Allah baya son mai girman kai kwata-kwata. Manzo Allah kuma ya ce la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu habatin min kibr, wanda a zuciyarsa akwai daidai da komayya, daidai da ƙwayar jan kiyashi na girman kai, ba zai shiga aljanna ba. Sahabbai hankalinsu ya tashi suka ce ya ma'aikin Allah, inna ahadana yuridu an yara sawbahu jamilan wa na'alahu jamila. Yayi ɗayan mu yana so ya ga rigarsa fes fes, wandansa fes fes, takalminsa fes fes, gidansa duk garinsu ba mai irinsa, motarsa duk garinsu ba mai irinta. Wannan ma girman kai ne? Sai manzo Allah ya ce a'a, wannan ba girman kai ba ne. Inna Allah jamilun yuhibbul jamal.
Sallallahu alaihi.
Allah yana da kyau, yana da ado, yana son kyau, yana son ado. Sai manzo Allah ya fassara mana me ake nufi da girman kai. Sai ya ce walakinnal kibara batarul haqqi wa ghamtun nas. Shi girman kai da shari'a ta ce wanda ba a so shine kin karɓar gaskiya da wulaƙanta mutane. Akwai mutumin da duk yadda za a gaya masa gaskiya baya ji, shi ya fi ƙarfin a gaya masa. Akwai mutumin da mutane ba su da kima a idansa, baya kau kowa kallon kima, kallon mutunci. To mai irin wannan shine mai girman kai, ko a cikin tsumma yake, ko a cikin tsumma yake. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mutum uku Allah baya kallon su kallo na rahama, baya gafarta musu zunubansu, kuma a wuta zai sa su. Daga ciki manzo Allah ya ce ailun mustakbir, talaka mai girman kai. Malamai suka ce girman kan kowa yana da muni, amma na talaka ya fi muni. Idan mai kuɗi ya girman kai, to ai da ɗan gwanda-gwanda, giya kuɗi ce, kalla innal insana la yatagha an ra'a fustagana. To amma talaka babu abin, amma sai girman kai na me? Kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da kuma tsoho mazinaci, duk zina ba ta da kyau, amma in yaro yayi zina da ɗan gwanda-gwanda ai da sha'awar. Amma wani fa sai ya sha maganin ƙarfin maza kuma zai yi zina, kamar dole sha'awar ta rabu da shi, amma dole sai an kakaro ta an tafi saban Allah. To zina irin wannan tafi muni. Da haka ya ƴan uwa mu kiyaye, Allah ya tsare mu.
Amin.
Sai Allah ya ce mu.
وإذا قيل لهم آمنوا بما أنزل الله قالوا نؤمن
Allah ya ce wa idza qila lahum, kuma idan aka ce da su, su suwa su dai Yahudawa, ma'ana yana daga cikin munanan halayensu, munanan ɗabi'unsu. Idan aka ce da su aminu bima anzalallah, ku yi imani da dukkan abin da Allah ya saukar mana, ku yi imani da annabawa duka, ku yi imani da littattafai duka, ku yi imani da mala'iku duka, ku yi imani da manzanni duka. Ƙalu sai su ce nu'minu bima unzila alaina, a'a mu dai za mu yi imani da iya abin da aka saukar mana. Da haka shi a wajen Bayahude in ba littafin sana'ar Taura ba, ba wani littafi, in ba Annabi Musa ba, ba wani annabi. To wanda kuma Allah bai yadda da wannan ba. A ka'idar imani shine in za ka yi imani da annabawa, ka yi imani da su duka, domin annabawan nan duk abu ɗaya suka zo da shi. In dai da gaske ne ka yi imani da ɗaya, to ai za ka yi imani da duka. To haka nan mala'ikun nan dukkaninsu bayan Allah ne, ‘yan aiken Allah ne, ba sa saba wa Allah cikin umarnin da ya musu. In dai ka yadda da mala'ika ɗaya, to ka yadda da duka mana. To haka nan littattafan nan dukkaninsu daga Allah ne. Idan dai ka yadda da ɗaya yadda ta gaskiya, to ai za ka yadda da duka. To amma duk da haka su sai su ce a'a mu da iya namu kaɗai muka yadda. To wannan yana daga cikin bambancin musulmi da Yahudawa, bambancin musulmi da Kiristoci. Shi musulmi baya zama musulmi sai ya yadda da Annabi Musa da Attaura. Shi musulmi baya zama musulmi sai ya yadda da Annabi Isa kuma ya yadda da Linjila. Ko ka yadda da Annabi Muhammadu, ka yadda da Qur'ani, in baka yadda da Annabi Isa ba a musulunci kai ba musulmi ba ne. Har yanzu sunanka kafiri. Ko ka yadda da Attaura, ko ka yadda da Qur'ani, ka yadda da Annabi Muhammad, in baka yadda da Annabi Musa da Attaura ba a musulunci har yanzu kai kafiri ne. To kaga wannan yake nuna maka musulmi shine mai son a zauna lafiya. Musulmi shine ya ce a tattara a zama tsuntsiya ɗaya maɗaurin ki ɗaya. Shi yasa ba za ka taɓa jin musulmi ya zagi Annabi Isa ba, ba za ka taɓa jin musulmi ya katsa kashi da Bible ba. Amma su kwa ba iyaka suna yin wannan a ƙasar nan. Yau ka ji arniya kaza ta zagi Annabi Muhammad, yau ka ji arni kaza ya sa Qur'ani a kashi ko to yanzu dan Allah wannan shine zaman lafiya. Shi yasa Allah ya ce ha antum ula'i tuhibbunahum, ku ne kuke son su, wala yuhibbunakum, su ba sa son ku, wa tu'minuna bil kitabi kullihi, ku kun yarda da dukkan littattafan, kun yarda da dukkan annabawan. Amana ar-rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi. Mu duk mun yi imani da su. Annabi Musa annabin Allah ne, bal ma yana daga cikin manya-manyan annabawa ulul azmi minar rusuli. Annabi Isa annabin Allah ne, bal ma yana daga cikin manya-manyan annabawa ulul azmi minar rusuli. Amma da zaka tambayi Kirista ko ba Yahude waye Annabi Muhammad, ba za ka ji irin wannan jawabin daga bakinsa ba. Da zaka tambayi Kirista ko ba Yahude ya matsayin Qur'ani, ba za ka ji irin wannan bayanin daga bakinsu ba. To kuma a lokaci guda, saboda su suke da media, su suke da kafafen watsa labarai, su suke kera labarin da suke so duniya ta ji, suna nuna musulmi su ne ‘yan ta'adda, musulmi su ne ba sa son zaman lafiya. Amma a ardul waƙe, a reality, su ne tsantsar ‘yan ta'adda, su ne tsantsar marasa son zaman lafiya. Yanzu kaga abin da yake faruwa, abin da labarai suke faɗa jiya ko shekaran jiya, wai ƙungiyar kan wai ta ce za ta kai jihohin arewa wai ƙara waɗanda wai suka ba da hutu lokacin azumin Ramadan. Ka ji wani rashin kunya da rashin mutunci a Najeriya, kuma a jihohin musulmi. Ba fa ca muka yi a jihohin Rivers ko Anambra ko kaza ba, a jihohinmu na musulmi na arewa. In ka koma jihohin nan namu, ko 'ya'yansu suna makarantu ba fa na gwamnati suke ba, private school nasu suke yi. Kuma da jihohin nan suka ce a yi hutun Ramadana, ba su ce dole ku masu private school Kirista ku rufe naku ba fa, ku buɗe ku yi kayanku. Amma saboda tsabar tsokana, saboda tsabar rashin son zaman lafiya, in sun tsokane mu yau ta can, gobe ka ji sun tsokane mu ta can. Saboda mu ba mu da baki, saboda mu masu faɗa a jin a cikin mu matsorata ne, ba sa so su faɗa. Ya kamata a ce ƙungiyar lauyoyi mu ma musulmi su ce to su ma za su kai su ƙara saboda neman tada fitina. Me ya shafe ku a cikin wannan magana? Ana maganar azumi, ina ruwanka da shi? Bai shafe ka ba. To da haka ya kamata mu gane irin hatsabibanci na waɗannan mutanen da rashin son zaman lafiyarsu. Allahn da ya halicce su, ya san su, shi yake ba mu labari a kansu, ba dan komai ba dan mu san su waye su. Domin ka san wa kake zaune da shi ma kaɗai ya isa ka san yadda za ka tsara rayuwarka. Amma yanzu saboda lalacewa wasu daga cikinmu Su suna ganin ba wayayyu sai su, ba wanda za su kwaikwayi lifestyle, rayuwarsu, tsari irin nasu sai su. To kaga ci baya ne wannan. Allah ya sa mu gane.
Amin.
Da haka Ubangiji ya ce in an ce su yi imani da duk abin da Allah ya saukar, ƙalu sai su ce nu'minu bima unzila alaina, mu kaɗai da abin da aka saukar mana za mu yi imani. Wa yakfuruna bima wara'ahu, sai su kafirce wa duk abin da yake kafin nasu. Duk da kalmar wara'a za ta iya zuwa da ma'anar baya, za ta iya zuwa da ma'anar gaba. Ma'ana idan ba Yahude ne bai yadda da littattafan da suka zo kafin nasa ba, sannan bai yadda da wanda ya zo bayan nasa ba. Domin wara, kamar yadda na gaya mana, kalma ce wacce tana da harshen damo, tana iya ɗaukar dama ta ɗauki hagu. Wara tana zuwa da ma'anar baya, wara tana zuwa da ma'anar gaba. Shi yasa Allah ya ce amma safinatu fakanat limasakina ya'maluna fil bahri fa aradtu an aibaha wa kana wara'ahum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba, ay wa kana amamahum. An gane ko? Gabansu akwai wani azzalumin sarki da yake kwacen jirgi, shi yasa na huda nasu, dan in ya tare mu ya ga wannan yana da matsala ya ƙyale, domin ba baya ake nufi ba, bayan an riga an wuce ta. To da kalmar wara a larabci tana zuwa da ma'anar baya, tana zuwa da ma'anar gaba. Da haka wa yakfuruna bima wara'ahu, sun kafirce wa littafin da ya sauka gabansu da annabin da aka turo kafin nasu, haka sun kafirce wa da littafin da yake bayan su da annabin da ya biyo bayan su. Yahudawa ba su yadda da annabawan da suke gabansu ba, kuma ba su yadda da Isa ba, ba su yadda da littattafan da suke gabansu ba, kuma ba su yadda da na Isa ba, Linjila wanda ya zo bayan Musa. Shi yasa ma kamar yadda muka karanta sun yi ta yunkurin su kashe Annabi Isa. Su a wajen su hukuncin kisa ne a kansa, ai dan zina ne, an haife shi babu uba, duk macen da ta haihu babu uba hukuncin dan a kashe shi. Wa qawlihim inna qatalna al-masiha Isa ibn Maryama rasulullahi, har tutiya suke da haka. To haka ma nasara su sun yadda da Annabi Musa, sun yadda da at-taura, shine suke cewa Bible Old Testament, shine at-taura, littafin Annabi Musa kenan. Su sun yadda da shi, amma ba su yadda da littafin Annabi Muhammad ba, shine Qur'ani. Ba su yadda da manzancin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ba. To da ka wa yakfuruna wara'ahu, suna wa yakfuruna bima wara'ahu, suna kafircewa littafin da ya zo bayan nasu da annabin da ya zo bayan nasu. Ubangiji ya ce wa huwal haqqu, alhalin shi din ma gaskiya ne, musaddiqan lima ma'ahum, kuma yana gaskata wanda ke tare da su. Inda a ce annabi ya zo da saɓanin abin da kuke da shi ne, to kuna da dama ku karyata shi, amma bai zo da saɓanin naku ba. Inda da ya zo caye ni ban yadda da naku ba, sai ku ce to kai ma ba mu yadda da naka ba, amma da ya zo sai ce ni na yadda da naku, to me na karyata shi? Shi babu hujja. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da Allah ya masa na wahayi na Qur'ani akwai gaskata Annabi Musa da Attaura, akwai gaskata Annabi Isa da Linjila. Alif lam mim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, nazzala alayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi wa anzala at-taurata wal injila min qablu hudan lin-nasi wa anzala al-furqan. Ubangiji ya ce Allahu la ilaha illa huwa, Allah babu abin bautawa da gaskiya da cancanta sai shi, alhayyul qayyum, rayayye dawwamamme wanda baya mutuwa. Nazzala alaykal kitaba bil haqqi, shi ya saukar maka da littafi da gaskiya, shine alqur'ani. Min qablu hudan linnasi, an gane ko, tun gabanin saukar at-taura dan ya zamo shari'a ga mutane. Wa anzala Taurata wal injila, kai ya saukar da at-taura da Linjila min qablu, gabanin qur'ani, hudan linnasi, dukkanin su shari'a ne ga mutane. Qur'ani hudan linnasi, at-taura hudan linnasi, Linjila hudan linnasi. Wa anzala al-furqan, kuma ya saukar da qur'ani. To sannan waɗannan littattafai kamar yadda Allah madaukakin sarki ya faɗa duk suna gaskata juna. At-taura ta yi magana akan qur'ani, ta yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Linjila ta yi magana akan qur'ani, ta yi magana akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma taurin kan masu su ne yasa suka kiyarda. Inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat. An gane ko? Wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Shine Allah ya ce falamma ja'ahum bil bayyinati qalu hadha sihrun mubin. To da haka Annabi Isa yayi magana akan Annabi Muhammad, Linjila ta yi magana akan haka, Bible kenan, kuma ta yi magana akan Qur'ani. Attaura ta yi magana akan manzo Allah, ta yi magana akan Qur'ani, ta yi magana akan sahabbansa. Muhammadur Rasulullah Wallazina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjada yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud dhalika mathaluhum fit tawrati wa mathaluhum fil injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azara fastaghlada fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghiza bihim al-kuffar. Ubangiji ya ce Muhammadu dai dan aiken Allah ne, wallazina ma'ahu waɗanda suke tare da shi masu habbansa, ashidda'u alal kuffari suna kausasa wa kafirai, ruhama'u bainahum suna tausayin juna, tarahum ruk'an sujjadan zaka ga suna ruku'u suna sujjada, ma'ana suna sallah, yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana kuma suna neman falalar Allah ne da yaddarsa, ma'ana suna yi da ikhlasi. Sai Allah ya ce zalika masaluhum fit tawrati, haka kamanninsu suke a attaura. Yadda wannan aya cikin suratul Fath take, haka irin wannan ayar take 100% taro da taro a cikin attaura. Wa masaluhum fil injili, sifarsu kuma al-injila ka zar'in akhraja shat'ahu fa azarahu fastaghlaza fastawa ala suqihi. An nuna kyawunsu da kyawun kamanninsu kamar shuka ce da yabanyarta ta yi kyau, idan manomi ya gani abin yana ƙayatar da shi. To haka sahabban annabi suke.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wani abu ne wanda in ka gan shi zai burge ka, zai ƙayatar da kai, irin yadda gona in ta yi kyau take ƙayatar da manomi. Imamu Baihaqi ya fitar a cikin Sunanul Kubra daga Aslam. Aslam ɗaya ne daga cikin yaran Sayyidina Umar masu yi masa aiki. Lokacin da Sayyidina Umar ya je Baitul Maqdis Sham dan ya karɓi mukullin masallacin Qudus a lokacin daga hannun Kiristoci, domin lokacin ba Yahudawa ne suke wajen ba, Kiristoci ne a wajen. Daka da suka tabbatar daular musulunci ta kafu, in ba su yi saranda sun miƙa wuya sun ba da masallacin Qudus ba, za a gama da su. Sai suka yadda suka ce to shi shugaban musulmi ya zo ya karɓa. To Umar sai ya shirya tawaga ya tafi karɓa. Lokacin da Umar ya shiga garin, yaransa Aslam cikin 'yan tawagar Umar ya ce wallahi da kunne na ji wani Kirista yana cewa wannan mutumin shi da ire-irensa bayaninsu ya zo a cikin Linjila. Mun karanta, Bible ya gaya mana su, ga kamanninsu nan ƙarara. In ka karanta ayar ka kalle su kamar fassarar ayar ce su. Ya ce Linjila ta ce sun fi hawariyu Isa, darajarsu da martabarsu da kafuwarsu cikin imani ta fi ta almajiran Annabi Isa. To ai abin ba haɗi ba ne ba, almajiran Annabi Muhammadu ai ya fi almajirin kowane annabi.
Sosai. Sallallahu alaihi wasallam.
To amma kiristocin yau suna ɓoyewa, suna dannewa, ba sa faɗa, ko dai ba su sani ba saboda an ciccire ayoyin an musu dodorido, ko kuma sun sani saboda bakar hasada da kiyayya ba za su faɗa ba. Domin idan sun ce maka sifar Annabi Muhammadu ta zo a Linjila, Bible kenan, bayanin gaskiyar Qur'ani ta zo a Linjila, Bible kenan, to ai kai kuma zaka ce to me yasa ba ku imani ba? To kaga in kai musu wannan tambayar kuma ba su da amsa. To da haka Ubangiji ya ce wa huwal haqqu musaddiqan lima ma'ahum, alhalin shi Qur'ani da shi manzon Allah gaskiya ne kuma yana gaskata abin da ke tare da su na littafi da kuma manzanci. Sai Ubangiji ya ce qul, to kace da su in haka ne falima taqtuluna anbiya Allah, dan me kuke kashe annabawan Allah min qablu kafin bayyana ta? Domin idan ni ne ba ku yarda da ni ba, to ai abin sai ya tsaya a kaina. To annabi wane da annabi wane wanda a tarihi ku kuka kashe shi, shi kuma me laifinsa? Domin su Yahudawa har annabawan Banu Isra'ila din sun kashe saboda tsabar ta'addanci. To shine Allah ya ce kai musu wannan tambayar dan kure. Idan kun ce ni laifina dan ba Yahude ba ne ba za ku yi imani da ni ba, ni laifina saboda na zo da wani sabon littafi shi yasa ba ku yarda ba, to annabuwa ne wanda shi ba Yahude ne, annabuwa ne wanda bai zo da sabon littafi ba da attaura yake wa'azi, me laifinsa na ku kashe shi? To kaga a nan ma dai babu amsa. Ubangiji madaukakin sarki ya ce in kuntum mu'minina, in da gaske ku mu'minan ƙwarai ne, ma'ana imanin gaskiya yana cin karo da aikin ta'addanci. Duk mutumin da yake mai imani na gaskiya ba za ka same shi da ta'addancin kashe wani ba. Duk mutumin da yake da imani na gaskiya ba za ka same shi da tada fitina ba. To Yahudawa suna da awar imani amma kuma su suka fi kowa ta'addanci a duniya. Duk wata fitina da ake yi a duniya a yau ko a jiya, in ka biya akwai hannunsu a ciki, su suka kirkire ta. Su suka kirkire ta. Yanzu kwanan nan sabon shugaban Amurka me yake faɗa akan wani account na USAID da irin tallafawa ayyukan ta'addanci a ƙasashen Afirka? Sai ka ɗauka babu su, amma duk inda wata fitina take da hannunsu.
Da wacce take ci, da wacce ake shirin za ta kama, da wacce ta gama ci, duk su ne kan uwar gami. Allah ka hutar da mu daga sharrinsu.
Amin.
Sai Allah ya ce
ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون.
Allah ya ce wa laqad haqiqa ja'akum Musa bil bayyinati, Annabi Musa ya zo muku da hujjoji bayyanannu. Anan ma kalmar bayyinat ana nufin sifa ce, amma mai sifar an shafe shi, ana nufin bil hujjajil bayyinat ko bil ayatil bayyinat. An gane ko? Kamar yadda a jiya muka faɗa, wa laqad atayna Musa alkitaba wa qaffayna min ba'dihi bir rusuli wa atayna Isa ibn Maryama al bayyinat. Kaga bayyinat ana nufin alhujajil bayyinat, alayatul bayyinat. Da ka sifa ce da mausufi, amma an cire sifar, an cire mausufin an bar sifar. An gane ko? To da haka Allah madaukakin sarki ya bawa Annabi Isa bayyinat, ya bawa Annabi Musa bayyinat. Sai dai bayyinat na Isa daban da bayyinat na Musa. Abinda kalmar bayyinat din take nufi shine mu'jizozin da aka ba kowane annabi. To kuma kowane annabi da irin mu'jizarsa. A jiya mun karanta mu'jizozin Annabi Isa, wanda ayoyin suratu Ali Imran suka yi bayani, wa rasulan ila bani Isra'il anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tin ka hay'ati at-tayr fa anfukhu fihi fayakunu tayran bi idhnillah wa ubri'u al-akmaha wal abrasa wa uhyi al-mauta bi idhnillah wa unabbi'ukum bima ta'kuluna wa ma tadakhiruna fi buyutikum. Wannan su ne bayyana na Annabi Isa. Yana halittar tsuntsu na tabo ya busa masa rai, yana warkar da makaho, yana tayar da matacce, yana gaya mana labari ko yana gaya wa mutane labarin abin da suka ci a cikin cikinsu, yana kallo ba tare da wata na'ura ba. To amma bayyanan na Annabi Musa ba wa'annan ba ne. Na farko na Annabi Isa ba a faɗi adadinsu ba, kawai an ce bayyinat, mun ba shi bayanai, hujjoji masu ɗaukar hankali. To amma na Annabi Musa Allah ya faɗi adadinsu guda 9 ne. Walaƙad ataina Musa tis'a ayatin bayyinat fas'al bani Isra'il. Ku tambayi annabi, hakika mun ba Annabi Musa hujjoji guda 9 a fili a bayyane, amma ku tambayi banu Isra'ilawa, su sun sani, su an yi a gabansu. Iz ja'ahum faqala lahu fir'aunu inni la'adhunnuka ya Musa mashura. Lokacin da Annabi Musa ya zo da su a gaban Fir'auna, sai Fir'auna ya ce kai Musa, wannan tsafi ne, ban yadda ba. To shine Annabi Musa shi ma ya fusata ya rama, yace laqad alimta ma anzala haula'i illa rabbus samawati wal ardi basaira wa inni la'adhunnuka ya fir'aunu masbura. Yace wallahi ƙarya kake yi, kafi kowa sanin waɗannan abubuwan ba tsafi ba ne. Ubangijin talikai ne ya saukar da su a matsayin hujjoji dan bayansa su gani su yadda, kuma kai ma ina da tabbacin halakakke ne. Shi ya ce da shi mashuran ala wazani maf'ulan, shi kuma ya ce masburan shi ma ala wazani maf'ulan, waznan jaza'an min jinsil amal. Da haka shi ya ce da Musa matsafi, shi kuma ya ce da shi halakakke. To da haka Annabi Musa ya rama ne abin da aka gaya masa a fakaice. To waɗannan ayoyi guda 9 da Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ba Annabi Musa, wanda a nan bai faɗi adadinsu ba, amma a can ya faɗi adadinsu, a nan dai ya faɗe su a dunƙule. Malaman tafsiri sukan yi kale a ayoyin Alƙur'ani, su ɗebo a can, su ɗebo a can, har su tashi adadin guda 9 ɗin. Shine al-Imam Ibn Kasir yake cewa wal ayatul bayyinat, ayoyi bayyanannu da Allah ya ba Annabi Musa da ya ce walaqad ataina walaqad ja'akum Musa bil bayyinati, kai ya ce hiya tufanu, shine ambaliyar ruwa da aka yi a zamanin Annabi Musa. Cikin abin da Annabi Musa ya zo wa banu Isra'ilawa da shi na mu'jiza shine yasa aka yi musu ambaliyar ruwa, shine tufana. Malamai suka ce gidajensu suka cika da ruwa lokacin da suka ƙaryata Annabi Musa, kuma an yi haka ne don a horar da su. An gane ko? To sannan wal jarada da fari, Allah ya aiko fari suka cinye amfanin gonarsu, shi ma dan a hora su saboda sun kafircewa Annabi Musa. Wal qummal da kwarkwata, Allah ya jarabce su da kwarkwata, duk kwarkwata ta shiga jikinsu, ta shiga kawukansu, ta rinka cizon su, shi ma dan a horar da su saboda sun karyata Annabi Musa. Wadda faɗi da kwaɗi, Allah ya jarabce su da kwaɗi, kwaɗi suka cika gidajensu, ba damar ka buɗe kwano zaka ci abinci sai kwaɗo ya tsalle ya faɗa, kwaɗo ya shiga tukunyar abinci, ya shiga kwanon shan ruwa, ya shiga randa, ko ina.
Waddama, kuma Allah ya jarabce su da jini. Wasu malaman suka ce idan suka zo za su sha ruwa, da sun ɗiba sun kawo ruwan dab da bakinsu sai ya zama jini, amma suka mai da shi randa sai kuma ya koma ruwa. To haka Allah ya musu dan ya hora su. Wasu malaman suka ce a'a, cutar haɓo Allah ya ɗora musu, ba manya ba yara, kowa haɓo, shine ma'anar addama. To sannan wal asa, sai kuma Allah ya bawa Annabi Musa sanda. To waɗannan da aka ambata tun daga kan addufa na wal jarada wal qummala wad dafadi wad dama sun zo a ayoyin suratul a'raf. Ubangiji ya ce fa arsalna alaihim dufana wal jarada wal qummala wad dafadi'a wad dama ayatin mufassalat. Mun aiko musu da ambaliyar ruwa, mun aiko musu da fari, mun aiko musu da kwarkwata, mun aiko musu da kwaɗi, mun aiko musu da jini. Ayoyi ne mabambantan juna, sai waccan ta wuce kamar an huta sai wannan ta biyo baya, kamar an shakata sai wannan ta biyo baya. Shine ma'anar mufassalat, ba a lokaci ɗaya aka yi musu ba.
Na'am.
To sannan ita kuma sanda da hannu, Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Musa sanda, wanda sandan nan idan ya jefa ta sai ta zama maciji. Kuma idan ta zama maciji, duk wani dabba maciji ko makamancin haka da yake kusa da ita sai ta haɗiye shi. Kuma in ta haɗiye sai ta koma ta zama sanda, kuma ba za ka ga ta ƙara girma ko ta kumbura ba, kamar ba ta ci komai ba.
Na'am.
Wanda wannan sandar asali ta Annabi Musa ce, kuma kiwo yake yi da ita. To amma Allah dan mu'jiza sai ya mai da sandar ta zama ba irin kowace ordinary sanda ba. Shine lokacin da Annabi Musa yake tafiya da matarsa bayan an ɗaura masa aure ya gama gudun hijira a Madiyana zai koma Misra. To suna cikin tafiya cikin dare a cikin tsakiyar daji, ba gida gaba ba gida baya, kuma sun yi makuwa, hanya ta ɓace musu, kuma gashi ana tsananin sanyi. To shine sai Annabi Musa ya ce da matarsa, ɗan zauna a nan, na hango wani haske kamar na wuta, bari in je wajen ko dai in samo mana garwashin wuta wanda za mu kunna ki ji ɗumi, ko mu kunna mu ga haske mu ga hanyar tafiya, ko kuma in daitar da mutane a wajen su yi mana kwatancen hanyar da za mu bin fita daga wannan dajin. Shine Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa iz ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala an-nari hudan falamma ataha nudiya ya Musa inni ana rabbuka fakhla'na 'alayka innaka bil wadi al-muqaddas tuwa wa ana ikhtartuka fastami' lima yuha innani ana Allah la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis salata li dhikri inna as-sa'ata atiyatun akadu ukhfiha litujza kullu nafsin bima tas'a. Sai ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa.
Ba da lada.
Annabi Musa yana riƙe da sanda a wannan lokaci, sai Allah ya tambaye shi ya ce me a hannunka na dama ya kai Musa? Allah ya tambaye shi ba wai dan bai sani ba, sai dan ya kwantar masa da hankali, ya ɗebe masa kewa, dan Musa ya firgita. Kamar kai ne kana tafiya a dokar daji ka ji an ce Tanko, ai sai ka firgita, kuma ka san ba wanda ya san ka.
Ba da lada.
To da haka tunda Annabi Musa ya gigice, to sai Allah yake masa maganganun da zai kwantar masa da hankali. Me a hannun damar ka ya Musa? Sai ya ce hiya asaya, ya Allah sanda ta ce. Kaga ya nuna asalin sandar tasa ce. To shi kuma Musa yanzu hankalinsa ya kwanta, ya ji daɗin magana, ya san ba cutarsa za a yi ba. To sai ya ci gaba da magana, atawakka'u alaiha, dogara nake da ita, wa ahushu biha ala ganami, kuma da ita ne in naje ina kiwo, in na tafi da dabbobi na inda babu ciyawa a ƙasa sai in rinka kaɗo musu hakin sama. Shine wa ahushu biha ala ganami. Sai ce waliya fiha ma'aribu ukhra, Allah ina da ma amfani da yawa da take min sandar. To shine sai Allah ya ce alqiha ya Musa. To Musa jefar da sandar. Fa alqaha, sai ya jefar, fa idza hiya hayyatun, sai ta zama bakar macijiya, tas'a, tana fasa kai, tana kai kawo. Anan an kira ta da bakar da macijiya.
Na'am.
Fa idza hiya hayyatun, kalmar hayya ana nufin macijiya. To amma wani wajen sai aka kira ta da kumurci. Fa alqaha fa idza hiya thu'banun mubin, sai ya jefar da ita sai gashi ta zama kumurci murtikeke. A wani wajen Allah ya ce falamma ra'aha tahtazzu ka'annaha jannun, yayin da Musa ya ga tana fasa kai tana huci, kai ka ce wani bakin aljani ne. To malamai suka ce daman ba macijin gaske ba ce, sanda ce.
Na'am.
Da haka in ka ce da ita macijiya kayi daidai, in ka ce da ita maciji ma kayi daidai, in ka ce da ita baƙin kumurci kayi daidai, saboda lokacin da ta rikida ɗin duk kamannin waɗannan macizan tana yi.
Na'am.
Tana yin ɗabi'a irin na macijiya, tana yin ɗabi'a irin na maciji, tana yin ɗabi'a irin na baƙin kumurci. Amma da macijin gaske ne kace masa macijiya kayi gwaranci, da macijiyar gaske ce kace da ita kumurci kayi gwaranci, to amma ba ta gaske bace ba, daman kama da wani ne ba ta wani. To da haka dai Allah subhanahu wataala ya ce khudha wa la takhaf, riƙe ta kar ka tsorata, sanu'iduha sirataha al'ula, za mu maida ita yadda take a da. Yanzu in ka je kama ta ba maciji zaka kama ba, da ka kama zaka ga ta koma sanda, za ta koma gidan jiya.
Na'am.
An gane ko? To sannan ya ce wadmum yadaka, kuma ɗauki hannunka ka matsala shi a hammatarka, takhruju bayda'a min ghairi su. Ba fitila ka zo nema ba, to ga fitila nan mun maka natural, sa hannunka a hamatarka ka fito da shi zaka ga ya zama fitila, yana ba da haske.
Ba shakka.
To sannan min gairu su in ba za ka ji wani cuta a jikinsa ba. A ɗabi'ar haske, idan ka ga fitila tana ba da haske, in ka taɓa ta sai ka ji me zafi. To amma shi hannun Annabi Musa zai ba da haske, hasken da ya fi kowace iriyar fitila, kuma in ka taɓa ba za ka ji zafi ba, shine min gairi su'in. Sai Allah ya ce ayatan ukhra, ita ma wata aya ce muka haɗa maka, tana cikin tis'a ayat. To kaga a can mun samu dufada, mun samu jarada, mun samu kummala, mun samu dafadi'a, mun samu dama, ba biyar ba kenan a cikin tara, saura nawa? Saura huɗu. To mun samu yadu a nan, mun samu asa, sanda, kaga an samu nawa? Bakwai, kuma ayoyi daban-daban, amma dai duk a Qur'ani. To shine ya ce wa falqal bahari, kuma Allah ya bashi iko na tsaga teku. Lokacin da Fir'auna ya biyo Annabi Musa da mutanensa yana so ya halakar da su, to da suka zo sai tekun Maliya ya sha gabansu. To Annabi Musa ya tsorata, mutanensa ma sun tsorata. Qala ashabu Musa inna lamudrakun, har sai da almajiran Annabi Musa suka ce Musa kashinmu ya ƙare, kashinmu ya bushe, yau Fir'auna ya biyo mu kuma gaban mu ga teku kuma babu kwale-kwalen hayewa. To shine sai Annabi Musa ya ce kalla inna ma iya rabbi sayahdi, tabbas kashinmu bai bushe ba, Ubangiji na yana tare da ni, shi ya ce in biyo wannan hanyar, da haka zai ba mu mafita. To shine Allah ya ce wa auhayna ila Musa anidrib bi asakal bahara, sai muka yi wahayi ga Annabi Musa muka ce ɗauki wannan sandar taka da kite ku da ita. Ubangiji ya ce fanfalaka fakana kullu firqin katsaudil azim. Musa yana dukan ruwan teku sai ruwan teku ya kafe ya sandare, sai ya fitar da hanya, ya cure a waje kai ka ce dutse ne, wannan kaɗawar da ruwa yake sai ya sandare ya zama kamar kankara. To wannan ma mu'jiza ce daga cikin mu'jizozin da Allah ya bawa Annabi Musa. A tarihi ba wani annabi da ya taɓa dukan ruwa da sanda ruwan ya ƙame ya bushe ya zama kamar kankara sai Annabi Musa. To sannan ya ce wa tazliluhum bil gamami. To sannan kuma Allah madaukakin sarki ya bawa Annabi Musa mu'jizar girgije ya zo ya yi musu inuwa a lokacin da suke cikin halin ɗimuwa. Domin bayan Allah ya tseratar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna, to kuma sai suka wuce ta wani ƙauye. Shi Fir'auna an halakar da shi, su kuma sun sha. To suna tafiya sai suka wuce ta ƙauyen wasu maguzawa, sai suka tara ana bautar gumaka. To sai suka ce da Annabi Musa, mu ma kai mana gunki kamar yadda waɗannan suke da gunki. Shine Allah ya ce wajawazna bi bani isra'ila al-bahra fa ataw ala qaumin ya'kufuna ala asnamin lahum qalu ya Musa ja'al lana ilahan kama lahum aliha. To wannan kalmar kadai da suka faɗa sai Allah ya fusata. A wani kaulin na malamai suka ce a'a, da Allah ya tseratar da su daga Misra sai ya ce da su su tafi Baitul Maqdis. To a lokacin kuma a masallacin Qudus ko a ƙasar Sham akwai waɗansu mutane masu girman jiki ana kiransu da ƙauman Jabbari. Allah ya tseratar da su daga Fir'auna sai ce su je su shiga wannan garin su zauna a nan, za su ci gaba da rayuwa su bauta wa Allah. To shine suka ce inna fiha qauman jabbari, Musa ba za mu shiga ba, akwai manyan mutane a garin. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, ba za mu fita ba sai sun fita, ba za mu shiga ba kai sai sun fita. Fa in yakhruju minha fa inna dakhilun, in sun fita ne za mu shiga. Ba rarrashin da Annabi Musa bai musu ba amma suka ki. To a ƙarshe shine sai Annabi Musa ya fusata. Qala rabbi inni la amliku illa nafsi wa akhi fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin. Yace ya Allah, ba ni da iko da kowa sai kaina sai dan uwana Haruna. Duk sauran sun mun tawaye, na ce a shiga sun ce ba za su shiga ba, dan haka ya Allah ka raba tsakanina da su. To shine Allah madaukakin sarki ya ce fa innaha muharramatun alaihim 40 sanatan yatihuna fil ardi. To ƙyale ni da su, za su yi ɗimuwa ta shekara 40, Ga su a ƙofar garin, suna ganin garin, amma ba za su iya shiga ba sai sun yi shekara 40. To shine malamai suka ce sai su kwana, su kwana, su wuni suna tafiya, amma idan yamma ta yi suna hutawa, gobe sai su ga sun koma baya. Allah ya riƙe ƙasar, suka kasa tafiya. To a wannan lokaci duk da suna cikin ɗimuwa kuma wajen sahara ne, to amma saboda tausayin Ubangiji, tunda babu bishiyoyi, sai ya turo gizagizai, hadari, gajimare yake musu inuwa. To shine Allah ya ce wa zallalna alaikumul gamama, mun muku inuwa da farin hadari, wa anzalna alaikumul manna wassalwa, kuma muka rinka saukar muku da almannu, soyayyin naman yan shila daga aljanna, ko almannu zuma daga aljanna, wassalwa da soyayyin naman yan shila. To wannan ma yana daga cikin mu'jizar da Allah subhanahu wataala ya ba Annabi Musa. A tarihin duniya babu wani annabi da aka taɓa yi wa mutanensa ruwan zuma daga sama don su ci. Babu wani annabi da ake kawo wa mutanensa soyayyin naman yan shila na aljanna a duniya don su ci. Annabi Musa kawai aka yi wa haka. To kaga in ka haɗa wannan biyun da bakwai, tara sun tashi. Waɗansu malaman sukan ƙara su ce akwai alhajar, dutsen da Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Musa ya daka don ya ba su ruwa, shi ma dai a halin tihu ɗin. Suna cikin wannan hali na ɗimuwa, ruwan shansu ya ƙare, guzurinsu na ruwa ya ƙare. To shine suka zo suka samu Annabi Musa suka ce ka roƙa mana Allah ya ba mu ruwa kar mu mutu. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Musa je ka ka samu dutse ka dake shi da sandarka, zai fashe ya rinka ambaliyar ruwa. Shine wa izistasqa Musa liqaumihi fa qul nadrib bi asakal hajar fanfajarat min husnata asharata aina qad alima kullu unasin mashrabahum. Ibn Kasir ya ce wa ghairi zalika min al-ayati, kai da ma wasan haka na daga ayoyi allati shahaduha, wanda su sun gansu kiri da muzu. Da haka shine Allah yake ba mu labari, wala qad ja'akum Musa bil bayyinati thumma takhadtum al-ijla ko wa antum zalimun. Hakika Annabi Musa ya zo muku da hujjoji mabayyana, to su ne waɗannan wanda aka ambata. To amma duk da haka thumma takhadtumul ijla, sai kuma kuka ci gaba da riƙar ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji a madadin Allah na gaskiya. A madadin duk waɗannan abubuwan da aka nuna musu su sa su rusuna ga Allah, su sa su yi imani da Allah, amma a ƙarshe sai suka ƙare da cewa ai ɗan maraƙi shine Allahn gaskiya. Ɗan maraƙi shine jinjirin sa, duk da wasu malamai suka ce jinjirin raƙumi ma akan ce da shi al'ijil a larabci, jam'insa shine ajajil. To sai suka riƙi ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji, ma'ana suke bauta masa koma bayan Allah, wanda wannan ɗan maraƙi ɗin wani ne daga cikinsu ya yi musu shi, shi ne Samiri, kamar yadda suratu Ɗaha za ta yi bayani a nan gaba. An gane ko? Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Musa bayan an tseratar da Annabi Musa da mutanensa daga Fir'auna, ka zo zan ba ku littafin da zai zame muku constitution ɗin da shi za ku rinƙa rayuwa. To shine littafin Attaura. To lokacin da Annabi Musa zai tafi sai ya sa ɗan uwansa Haruna ya ce ka kula da su, bari in je in dawo. To Annabi Musa ya yi ta ɗokin wannan tafiyar. To yana tafiya a ƙarshe akwai wani kangararre a cikinsu ana ce da shi Samiri. To shine sai ya ce da su ai ba ku sani ba, Musa mantawa ya yi, ya tafi neman Allah alhalin ga Allahn nan. To shi kuma shi Samiri wani abu ne ya faru da shi wanda Allah ya ƙaddara dan wata hikima tasa. Lokacin da za a halakar da Fir'auna a cikin teku, mala'ika Jibrilu ne ya zo yin operation ɗin.
Na'am.
To shi kuma mala'ika Jibrilu da zai zo sai ya zo a kan doki. Shi ya shiga har tsakiyar ruwan ya danna Fir'auna cikin ruwan sai da ya tabbatar ya mutu. Hadisi ya tabbacin Sahih Muslim, mala'ika Jibrilu yake ba wa manzon Allah labarin yadda abin ya kasance tunda manzon Allah baya nan. Ya ce da ka ganni lokacin da Allah ya turo ni in zo in halakar da Fir'auna, a tsakiyar ruwa na shaƙe shi na danna shi cikin ruwan don ya mutu. Ya ce da ya ji shaƙa ya yi yunƙurin ya yi kalmar shahada. Ya ce to amma sai na ɗebo taɓan ruwa sai na maka masa a baki. Ya ce saboda na san idan Allah ya ga dama cikin rahamarsa zai iya karɓa. Tare da Fir'aunan nan ya daɗe yana zaluntar mutane, shekara 40 ya yana yanka 'ya'yan mutane maza. To da haka mala'ika Jibrilu lokacin da ya zo a kan doki ya zo. To dokin da yake ba doki ba ne ordinary irin doki na duniya, duk inda dokin ya taka sai.
Na'am.
Sai ciyawa ta fito. Ko mun bushewar waje, duk inda dokin ya taka sai ciyawa ta fito. Kuma dokin yana wucewa ta gefen abu mai rai sai aga abin ya tashi. To amma ba mai gani, su ba su gani ba. To amma da Allah ya kaddara fitina da jarrabawa, sai shi wannan Samirin sai Allah ya buɗe masa ido sai ya gani. Da haka sai ya ga duk inda dokin ya taka ciyawa tana fitowa, duk inda dokin ya taka in akwai wani abu mara rai sai ya tashi. To sai ya maza ya je ya ɗebi ƙasar dokin, ƙasar inda dokin ya taka sai ya riƙe, sai ya ɓoye. To wannan ƙasar ita ce ya riƙe bayan an halakar da Fir'auna. To su Banu Isra'ilawa mutanen Annabi Musa, tunda sun rayu da mutanen Fir'auna, dole ne akwai wata hulɗa da ta haɗa su. Za ka samu wani ba Isra'ile ya karɓi aron wani abu daga wajen wani Baƙibɗe. Ƙibɗawa su ne ƙabilar Fir'auna, su ne asalin ƙabilar Misra. Amma Banu Isra'ilawa su ne ƙabilar Annabi Musa, su kuma zuwa suka yi Misra, baƙi ne, ba 'yan asalin ƙasa ba ne ba. Zuwan Annabi Yusuf shine tarihin zuwansu. To amma dai an yi zamantakewa tare da juna, kamar yadda yanzu musulmi yake zaune da wanda ba musulmi ba. Za ka iya samun wani musulmi ya aru wani abu a wajen wani kirista, wani kirista ya aru wani abu a wajen musulmi. To mutanen Annabi Musa babu shiri, ba su sani ba, ba notice, Fir'auna ya tasan musu zai kashe su. Da haka sun fito da wasu kayan aro na Banu Isra'ilawa, su ma sun ban nasu. To a ƙarshe bayan an rabu, su Fir'auna da mutanensa an halakar da su, su kuma an tseratar da su. To wani sai ya zo ya ce kaga ga cokali na wani na ara, wani ya ce ni ma ga fatanyar wani, wata ta ce ni ma ga zoben wance. To a ƙarshe sai suka yanke shawara suka ce to a tara wannan kayan adan ko kayan aran a waje guda a banka musu wuta kar a ci, saboda su a shari'ar su ba a cin ganima. Da a ce mu ne yanzu aka yi faɗa da musulmi da wanda ba musulmi ba, kaga kayan wanda ba musulmin ba a hannun musulmi ya zama me? Ganima, sai a raba. To su ba sa cin ganima, abin da ake shine sai a tara kayan a ƙona. To shi wannan Samiri lokacin da aka tara kayan aka ƙona kayan, akwai zinare akwai azurfa, sai suka narke. To sai ya ɗebo wannan ƙasar ta aljihunsa ta sawun doki da ya ɗauko sai ya zuba. Yana zubawa sai ya yi ɗan ƙaramin jinjirin sa, shine ɗan maraƙi. To wannan ƙasar da ya zuba masa sai ya zama wannan ƙasar albarkarta da tasirinta ya sa ɗan maraƙin yana magana. An gane ko? Ma'ana yana kuka irin na 'yan maraƙai. To bayan Annabi Musa ya tafi, shi daman ya yi wannan sharrin, sai ya fito ya ce haza ilahukum wa ilahu Musa fanasiya. Wannan shine Ubangijinku na gaskiya, Musa mantuwa ya tafi neman Ubangiji a can. To shine Allah ya ce wa adallahum Samiri fa akhraja lahum ijlan jasadan lahu khuwar. Sai ya fito musu da ɗan maraƙi mai ƙiba kuma yana gunji irin na 'yan maraƙai. To shine Allah madaukakin sarki ya ce afala yarawna alla yarja ilaihim qawlan wala yamliku lahum darran wala nafa'a. To su ba su da hankali ne, ba su gane cewa shi ɗan maraƙin in sun yi masa magana baya amsawa ba? Inda Allah gaskiya ne, in sun masa magana ai sai ya amsa. Wala yamliku lahum darran wala nafa'an, kuma ba su ga baya iya amfanar da su ba, kuma baya iya kare musu cuta. Ubangiji ya ce wala qad qala lahum Harunu min qablu ya qaumi inna ma futintum bihi. Ai Haruna ya ja kunnan su ya ce ya ku mutane na, ku sani wannan dan marakin fitina ce a gare ku. Wa inna rabbakum rahmanu fattabi'uni wa ati'u amri. Kuma Ubangijinku na gaskiya ba shine dan marakin nan ba, shine Allah mai rahama, da ka fattabi'uni, ku bi ni, wa ati'u amri, ku yi min da'a. To amma dai aikin gama ya riga ya gama, Samiri ya halakar da su. To shine lokacin da Annabi Musa ya isa wajen Ubangiji subhanahu wataala, bai san abin da ya faru a bayansa ba, sai Allah yake gaya masa, qala wa ma a'jalaka an qaumika ya Musa. Allah ya ce ya Musa, me yasa kai gaggawa fitowa daga mutanenka dan ka zo wajena? Qala hum ula'i ala athari wa ajiltu ilayka rabbi litarda. Yace ya Ubangiji, ai na bar su a inda ni suke, kuma na dora su akan turbata, na sa dan uwana Haruna ya kula mun da su. Wa ajiltu ilayka, ne gaggawa zuwa gare ka ne, litarda, dan ka yadda da ni. To shine sai Allah ya ce fa inna qad fatanna qaumaka min ba'dika wa adallahum as-samiri. To ka sani mun batar da mutane. Faraja Musa ila qaumihi ghadabana asifa. Musa ya dawo zuwa ga mutanensa a fusace. Qala ya qaumi alam ya'idukum rabbukum wa'adan hasana. Yace ya ku mutane na, Ubangijinku ba ya muku alƙawarin gaskiya ba, alƙawari mai kyau, in kuka bauta masa kuka mutu za ku je ku shiga aljanna, me yasa kuka koma bautar wani abu ba Allah ba? To da haka wannan shine abin da ya faru a taƙaice, amma a nan Allah ya taƙaice mana ne. Shine ya ce thumma taqattumul ijla, kuka riki dan maraki, To amma tarihin ya aka riki ɗan maraƙin, daga ina aka samo ɗan maraƙin, duk a nan ba a faɗa ba. Da haka sai mun je Suratu Taha insha Allah za a ji. To sannan malamai suka ce kalmar ittakhadha a Larabci tana cin maf'uli guda biyu ne. Ga wanda ya san yaren Larabci, idan aka ce fi'ili lazim wanda baya cin maf'uli, fi'ili muta'addi wanda yake cin maf'uli. To shi kuma wanda yake cin maf'uli iri-iri ne. Akwai allazi ya ta'adda ila maf'ul, akwai allazi ya ta'adda ila mafa'il. Akwai wanda yake cin maf'ulai da yawa, wani biyu, wani uku. To fi'ilin ittakhadha yana cin maf'uli guda biyu ne. Bari in mana abin gwari-gwari yadda za mu fahimta. Yanzu idan muka ce kawai thumma takhattumul ijla, sai kuka riki dan maraki, to kawai riƙar dan maraki sai ya zama laifi. Yanzu a cikin mu nawa ne masu ƴan maraƙai? To ashe kenan ba riƙar ɗan maraƙi irin taka ake nufi ba, su nasu daban. Yanzu wane yana da ɗan maraƙi, wane ma yana da ɗan maraƙi, amma bai wa Allah laifi ba. Amma Banu Isra'ila an ce sun riƙi ɗan maraƙi kuma su sun yi laifi. To taka riƙar daban da tasu. Da haka malamai suka ce su tasu riƙar ana nufin suka mai da shi Allah, to amma ba a faɗar sun mai da shi Allah ɗin. Da yawa Ƙur'ani inda ya kawo kisar baya faɗar haka. Thumma takhattumul ijla ana nufin ilahan, to amma ba a faɗar ilahan. Innal ladhina ittakhadhul ijla ilahan sayanaluhum ghadabun min rabbihim, to amma ba a faɗar ilahan ɗin. Wattakhadha qaumu Musa min ba'dihi min hulihim ijlan jasadan ilahan, amma ba a faɗa. To da haka maf'ulun ɗin cire shi ake yi, wannan bisa ga al'ada ta Alƙur'ani. Da haka sai suka riki ɗan maraƙi a matsayin Ubangiji min ba'dihi, bayan tafiyar Annabi Musa, wa antum zalimun, kuma kuna tsaka da aikata zalunci. Zalunci a nan ana nufin shirka, shine sanyawa Allah kishiya, shine sanyawa Allah abokin tarayya. To da haka Ubangiji subhanahu wataala yana gaya mana cikin abubuwan da suka yi na rashin kyautawa, na butulcewa Allah subhanahu wataala, akwai riƙar ɗan maraƙi a matsayin abin bauta, don su sanya shi kishiya ga Allah ko don su rinka bauta masa a madadin bauta ga Allah subhanahu wataala. Allah madaukakin sarki ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon nisanta ta.
Amin.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ba da lada.